Daga ciki ne. Sannan akwai abin da ya faru da ni shekara 5 da suka wuce, wanda dalilin wasu abubuwa da suka faru a ƙasar nan na yi wani karatu. Karatun ya ja magana a tsakanin wata da'ira na al'umma. To wannan maganganun da ya ja ɗin ya yi min amfani a rayuwana wanda ban taɓa samun abin da ya amfani, wata abin da Bature ke cewa reshaping rayuwar mutum, kamar wannan ba, domin ya koyar da ni rashin tsoro matuƙa da rashin damuwa da me mutane za su ce ko me.
Mai wannan tambayan waya ce na ce tahajjudi bai halatta ba. Ni ban ce tahajjudi bai halatta ba, ban taɓa cewa haka ba. Amma abin da nake cewa kullum, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahajjudi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi tahajjudi ba. In muka fahimci tahajjudin da muke yanzu, kaga nan ma matsalar musalah din, kaga ana cewa manzan Allah bai tahajjudi ba, duk mai ƙaramin karatu zai zo ya ce bayan Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, kana nufin bai amsa wannan umurnin na Allah ba? To kai ka san ba hakan nake nufi ba ko? Eh, duk da nake nufi bayan an yi tarawih an idar, a zo kuma a yi wata sallah daban da sunanta tahajjudi, manzon Allah bai haka. Tarawihi ita ce tahajjudin ta manzon Allah, ba wata sallah daban tarawihi wata daban tahajjudi. Wannan kam mafi yawan abu muka yi tawazu'u mu ce karatunmu bai kai ba, ko kila a gaba ko kila a gano. Wannan kam wallahi duk karatun mutum, duk karatun mutum ba zai iya samo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah daban tarawihi ya dawo yayi wata daban sunanta tahajjudi ba, babu wallahi. Ko da hadisi wahi, ba wai da'ifi ba ko wahi, sai dai mawdu'i shi ya kirkira yau ya wada'in hadisin ya kawo shi, amma komin raunin hadisi ba wannan hadisi, komin raunin sa ba magana ingantacce ba, komin raunin sa ba wannan hadisi. Inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan tarawih sannan kuma ya dawo kuma yayi sallan tahajjudi. Ita tarawih ita ce dai tahajjudi, ba wani bambanci. Illa a cikin Ramadana ana kiranta tarawihi. Abin da yasa ake kiranta tarawihi, in yayi raka'a huɗu, yayi biyu, yayi biyu, yakan zauna sallallahu alaihi wasallam ya dan jima. To wannan tarwiha, wato abin da ake nufi tarawih kenan, tarwiha wannan a zauna a dan huta tsakanin hudun farko da huɗu na biyu, to shine ake ce kiran sallan da suna tarawih. Amma ita ce dai tahajjudi, ita ce qiyamul layli din, ita ce qiyamul ramadana din, sallah ɗaya ce. Ina fatan mun gane. Amma dan yanzu ka zo ka kirkiri wata sallah sai kira ta tahajjudu, ta sanniyan wancan sallar da Allah ya manzon Allah umarni min al-layli fata jadbi na bilatan laka, bai mai da manzon Allah yayi wannan abin kai da kake yi yanzu ba. Ina fatan mun fahimta. Bai mai da abin da kake yi yanzu manzon Allah yayi ba, amma ban ce ba kyau ba. Kalmomi biyu daban-daban ne. Ba na cikin masu ganin duk abin da manzon Allah bai yi ba shikenan ya zama ba kyau. A'a, ni ba haka nake fahimtar karatu ba. Amma akwai wani abu da ake ce ma ilzamul khasmi, kai ma khasamu hujja da irin hujjarsa. Dukkan wanda suke yaɗa sallan tahajjudi, suke kira zuwa gare ta, suke kare ta, suke dagewa sai an yi, dukansu su ne masu cewa da an zo da abu ce manzon Allah bai yi ba, dan haka bid'a ne, dan haka bata ne, dan haka ba za a yi ba. In ba a hankali ma su ce kafirci ne, saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, saboda haka finnari. To in dai akan wannan ka'idar, ba wai maganan dan kaga akan ce ai manzon Allah da yana yi, daga baya sai ya ga sahabbai suna yi sai ya bari. Dan uwa, tarawih ake magana, wannan tarawih ake magana, ita ce dai tarawih, ita ce wancan manzon Allah da yana yi, da ya ga sahabbai suna yi, da yin sa ya daina. To bayan kuma an idar da tarawih a dawo ai wata. To wallahi wallahi ba inda mutum zai samu hujja daga aikin manzon Allah ko sahabban manzon Allah, ba su taɓa yi ba, ko da rana ɗaya a tarihi, ko da hadisi mai rauni babu shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Amma kuma duk da duka wannan ban ce ba kyau, dan ni a wajena Zai yiwu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba, sahabbai ba su yi ba, idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi. Watan da tahajjudi.